Ga amarya ga angonta, soyayya. To ga amarya ga mayenta an ɗaura.
Yawwa, to shiga gaban kawai, kar ka buɗa musu. A tafi a hankali, tafi a hankali, ka yi nisa. Ɗan tsaya, ɗan tsaya, ɗan tsaya, ɗan tsaya su matso, ɗan tsaya su matso. Yawwa. Bar wannan ya wuce, bar shi wannan ya wuce. Ɗan buɗa mai, ɗan buɗa mai ya wuce. Mu je, mu je a hankali, mu je. Kar ka gudu, kar ka gudu, kar ka gudu, kar ka gudu, kar ka gudu. Eh, mu je, a ba su kawai ya wuce. Mu je kawai, je ka. Je ka kawai. Je ka kawai, har za mu je kawai, za mu je mu same su. Amma dai ka gane ka tafi a hankali tunda ina bayan ka. Yawwa. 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 To ɗan yanke, ɗan yanke, yanke, yanke. Ɗan yanke, eh, yanke haka mu yi can ɗin. Yawwa, mu je. Yawwa, mu je dai. Mu je dai, yawwa, mu je. Yawwa, mu je.
Da yaƙi.
Mu je sosai kawai. Kar ka wuce wannan farar mota. Yawwa. Buɗa mai, buɗa mai ya wuce, buɗa mai ya wuce. Bar shi kawai. Mu je kawai, mu je kawai, je ka.
Waliyan ango su shigo nan da Allah. Kai ne wani ango?
Eh, wakilin ango.
Wakilin ango ne?
Eh, na.
Za ka karɓa?
Eh, ni zan karɓa.
To shigo nan.
Haƙuri baba.
A canza ɗan Talata.
Abdulhalim Liman ɗan Maliki.
Ko kuma iya nan ma kawai shi kenan. Iya nan ma shi kenan.
Ya dawo daga basa.
Gyara naki sakatare, gyara na. Shigo kawai. Bismillah. To. Bari in waɗa ma kawai.
Ya iyali?
Ita ce amarya? Ha? Yau, ɗan gyara ke ma? Yawwa. Yawwa. Na samu. Ke na ɗauka.
Sai na ce ya aka kuke faɗa da gasa? Sai nake cewa ya aka yi
mana.
Ba fa hoto ba ne, bidiyo ne.
Wai bidiyo kake? Aka kai da Muhammadu mai hada. Wai ina zaune Mubarak. Sai na ce wasu na zaune.
An yi wannan taro haka na ɗaurin aure. Wani irin farin ciki zaki iya nunawa yadda kike ji a yanzu?
Ina farin ciki, ina murna. Ina ce Allah sa amarya da ango a zaman lafiya. Allah ya kai kowa gida lafiya kuma. Allah ya tabbatar da alheri. Allah ya zauna. Allah ya zauna. Allah ya muku albarka kuma an gode duk wanda izo an gode. Allah ya kai gida, Allah kai kowa gida lafiya.
To wanne kira zaki da ango, tunda ke already ki riga kin san yadda jika ki take? To shi ango kuma wani irin kira zaki da shi don ya riƙe miki jika da muhimmanci?
To ina kiransa Allah ya sa su yi zaman lafiya. Allah ya tabbatar da alheri. Shi ma ita ma kuma Allah ya sa ta yi masa biyayya.
Amin.
Abin da ice da ita ta ce to, idan ya ce ta yi ta yi, idan ya ce.
Godiya ta tabbata ga Allah da Allah ya nuna mana wannan rana ta auren Hafsa yareta. Allah mun gode maka. Allah muna jaddada godiya gare ka da ni'imomin da kai mana wanda babu iyaka. Allah in ban da kai babu wannan mai ni'ima sai dai kai. Dan ba wata kima dan mun fi wani ko wani ɗaukaka ko wani abu. Allah muna godiya gare ka. Ita kuma Hafsa, Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya ba su zaman lafiya da kwanciyar hankali da arziki.
To Hafsa taki ce, shi kuma angon ba a san menene ya yake. Wani kira zaki da shi ango, tunda already ki riga kin san halin ita Hafsa? Shi kuma angon wani kira zaki da shi?
To shi ma ango, kamar yadda kace Hafsa ta ce, shi ma angon nawa ne. Ko da dai ban zauna da shi ba, na san dai nawa ne shi ma. Kuma alhamdulillah mutum ne na kirki, kuma mutum ne na gari a yadda muke sa rai. Alhamdulillah, kuma Allah ya sa su zama haka. Kuma ita ma Allah kuma ya bata ikon biyayya, tunda yadda muka tunanin shi na kirki na ita ba kuma haka. Haka muke sa rai, Allah ya Ubangiji ba su zaman lafiya.
Ga da ke da mahaifin yarinyar nan, gashi kun tara al'umma a wannan gari. Wanne addu'a zaki musu al'umma da suka shigo zuwa fitarsu?
To waɗanda suka shigo, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ba da lada. Wanda ba su samu damar zuwa ba ma suka yi mana addu'a, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ba da lada. Waɗanda kuma suka zo, Ubangiji Allah ya mai da kowa gida lafiya. Yadda muka yi taro lafiya, Allah ya sa kowa ya gama ya koma gidansa lafiya.
To me saƙonki ga mai gidan nan?
Mai gida yana da babban sako gare shi.
To gaya masa.
Ubangiji Allah ya saka mata da alkhairi. Allah ya saka mata da alkhairi, saboda mutum ne mai haƙuri, ko mutum ne mai kirki, ko mutum ne nagari. Ka ai samun mutum irin shi ba ana samu, amma dai ana tona.
Shi wa kenan?
Shi wato Honorable Hudu Usman Zainawa. Alhamdulillah, alhamdulillah. Mun yi dace da samun miji nagari. Allah ya kara masa imani, Allah kuma ya tsare gabansa, ya tsare bayansa. Allah ya raba shi da hajiya lafiya. Allah kuma ya ji kan babansa. Allah ya gafarta musu. Allah kuma ya kara masa ɗaukaka. Allah kuma ya raba shi da duniya lafiya.
Ga wannan gidan TV na Rahama wanda ya tattaki zuwa nan don ya ɗau wannan abu, me kiransa da shi?
Gidan TV na Rahama, Ubangiji su ma Allah ya kawo muku ɗauki, Allah ya ƙara ɗaukaka ku. Allah ya ƙara muku ɗaukaka. Allah kuma ya tsare. Allah kuma ya saka muku da alkhairi. Muna godiya. Alhamdulillah. Muna godiya.
Assalamu alaikum warahmatullah. Hajjaju, ga wannan rana ta ranar biki na wannan gari. To gashi kun tara al'umma a wannan gari bila adadin.
Sosai da
To ya kike jin wannan ranar a tare da ke?
Wallahi farin ciki nake ji, bawan Allah.
Na'am. To na'am.
Wallahi alhamdulillah.
Na'am.
Babbar addu'a ta yadda Allah ya kawo jama'an nan kowa lafiya, Ubangiji Allah mai mana da kowa gidansa lafiya.
Amin.
Allah kuma ya saka yan uwa da abokan arziki.
Amin ya Allah.
Saboda jama'a sun mana zumunci yanda ya kamata. Allah ya saka kowa da alkhairi.
To masha Allah.
Muna cikin farin ciki da murna wallahi na rabuwa da wannan ya lafiya.
To masha
Allah kuma ya zauna mana da su lafiya. Allah ya nuna mana ya sau.
To ga wannan rana tana inda ku tattara al'umma.
Ranar farin ciki ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, kamar yadda ka sani kai ma kaga taron da yake faruwa a waje da ko ina dai biki ake yi na yar mu. So kuma muna matuƙar farin ciki. Allah ya sanya alkhairi, Allah Ubangiji ya sa mu taro lafiya mu watse lafiya, kuma duk waɗanda suka zo maza da mata, waɗanda na kusa da na nesa, gaba ɗaya muna murna, muna godiya. Muna godiya matuƙa, kuma Allah mai da kowa gidajen shi lafiya. Alfarma annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mun gode.
To ga wannan bawan Allah, ma'ana mai gidanku kenan, inda ya tara wannan al'umma. Kuma ga shi dai shi yake ta ɗawainiya da ku, me kiranki ga shi?
To, shi kam aikan dama jigo ne, uba ne, kuma kowa ya sani baya ne kuma mai goya marayu. Gashi nan, so mutanen da suke nan da waɗanda suke taya shi farin ciki, wa'yansu ya san su, wa'yansu bai san su ba, wa'yansu sunan shi ma suke ji, wa'yansu kuma namu ne gaba ɗaya, duk ana tafiya tare. So mu kan ai farin ciki kawai, shi ma karan kanshi yanzu bai san wani irin farin ciki zai yi.
Na gode.
Saboda ya tara mutane waɗanda ma ba a tunanin za su zo, sun zo. Uwa uba yau ogan gaba ɗaya kwata-kwata ma yana nan, Murtala Sule Garo, kowa ya gani, shi ya ɗaura mana aure, shi ya yi komai. Sannan kai, mu dai kawai sai dai godiya.
To daga ƙarshe, Daga ƙarshe, ga wannan gida ya tattaki na Rahama ya zo ɗau wannan report ɗin naki, me zaki ce masa?
Sai dai godiya gaskiya. To shi ma sai burin gode mishi. Ai kamar yadda na faɗa maka earlier, kowa godiya za mu yi mishi. Kowa, don mu dai yanzu murnar da take tare da mu ma ba za mu iya ma faffaɗan wani abun ma ba za ka iya faɗan shi ba.
To insha Allah.
So it's beyond expectation gaskiya, mun gode. Allah saka da alkhairi, Allah saka da alkhairi.
To masha Allah.
Allah mai da kowa gida lafiya.
Amin ya Allah.
Kai ma kuma ɗan jarida mun gode.
Alhamdulillah, ina gode wa Allah da ya nuna min wannan rana. Ina kuma musu godiya, ina musu fatan alkhairi, Allah ya mai da kowa gida lafiya.
To masha Allah. So ga 'yan uwa da abokan arziki maza da mata daga garuruwa daban-daban sun zo. Me kiran ki gare su?
Ina musu godiya, ina musu fatan alkhairi. Allah kuma ya bar zumunci, Allah ya bar mu tare.
So wannan rana ita ce rana ta farko ta farin ciki, ko in ce ta biyu a gare ki. Ya kike jin ta?
Alhamdulillah, gaskiya ina cikin farin ciki, ina kuma gode wa Allah da ya nuna min wannan rana.
To da kina rayuwa a gidanku, yanzu gashi zaki tafi rayuwa a gidan wani. Ya kike jin abu?
To wannan rayuwa ce wadda sai ka je za ka tadda ita, muna dai fatan alkhairi, Allah ya sa a dace.
So ga mahaifiyarki da ta ɗawainiya da ke har zuwa yanzu, wanne irin addu'a zaki iya mata?
To ina mata addu'a da fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi da wannan tarbiyya da ta bamu, ina mata fatan alkhairi.
To mahaifinki ba?
Mahaifina ina alfahari da shi kasancewarsa mahaifina, ina mai fatan alkhairi.
Ina miƙa godiya ta ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai da Allah ya sa aka yi wannan taro lafiya, aka gama shi lafiya. Ina godiya ga dukkan wanda ya zo wannan wurin taro na ɗaurin auren 'yata da aka gudanar a yau ɗin nan. Sannan kuma ina miƙa Alhaji Murtala Sule Garo da duka 'yan tawagarka da tsofaffin ciyamomi da suka zo da kuma tsofaffin kwamishinoni na Baba Ganduje da suka zo wannan wuri. Kuma ina miƙa saƙon.
Ga amarya ga angonta soyayya. To ga amarya ga mayanta an ɗaura.